الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 13 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 25 ga watan biyu, shekara ta 2021 a lissafin Turawa. Muna darasi na 54 a cikin karatunmu na wannan littafi na Hisnul Muslim da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Aisha, a nan Sharaɗa cikin birnin Kano, Najeriya. Yau za mu tashi cikin addu'o'in da Annabi ya karantar, du'a'ul ghadabi, du'a'u al-ghadab, addu'ar da aka karantar da musulmi ya rinka yi yayin da fushi ya kama shi. Fushi wata ɗabi'a ce ta ɗan adam galiban, duk da dabbobi ma suna iya yin fushi. To ka iya cewa wata ɗabi'a ce da Allah ya sa ta a cikin wato mu'amala ta ɗan adam. Kuma abin da ake nufi da fushi shine mutum ya canja daga wani yanayi na sanyi, wani yanayi na haƙuri, ya koma wani yanayi wanda yake yana cikin ɓacin rai da kuma damuwa, in ba su abu ma yi wani tasarrufi. To galiban shedan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen fusata mutum. Shedan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen fusata mutum, sai ya sa shi ya aikata abin da yake ba shi ne na daidai ba. Ya tabbata a riwaya, babban maganin fushi shine mutum in ya yi fushi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman Allah ya tsare ni daga shaidan jefaffe. Riwayar Imam Bukhari da Imam Muslim. Hadisin sahabin da ya rubuta shine Suleiman ibn Surad, Suleiman ibn Surad radiyallahu anhu. Cikatan hadisin shine ya ce wata rana ina zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wasu mutane guda biyu suna jayayya, wani yana aibanta wani, wani yana aibanta wani. Yace sai na ga fuskar ɗaya daga cikinsu ta yi jajawur, ɗaya daga cikinsu fuskarsa ta yi jajawur, jijiyoyin wuyansa sun kumbura, wantafakhat audajihu. Kawai sai Annabi ya gan shi sai ya ce inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Ni na san wata kalmar da da ya faɗe ta, da shi wannan bawan ya faɗe ta, to da abin da yake ji na fushi to da ya tafi. Sai Annabi ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to da shikenan zahaba anhu ma yajidu, abin da yake ji na fushi sai tafi. Anan abin da hadisi yake nufi, duk lokacin da mutum ya fusata, duk lokacin da ran mutum ya ɓaci, to sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Daga cikin abubuwan da malamai suka ce yana maganin fushi, idan mutum yana tsaye ne to a zaunar da shi, a ba shi haƙuri, a ce zauna, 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 zauna.
To sai ga ya ɗan yi cooling down, ya sauka. Ko kuma a ɗebo ruwa a bashi sha, ko kuma ya cire hularsa. Duk waɗannan abubuwa ne da suke taimaki mutum wajen rage masa temfa da damuwa ta fushi a tattare da shi. To kuma alhamdulillah, kamar yadda dukkan musulmi ya sani cewa shi fushi ɗin kala-kala ne. Akwai fushin da yake na aibu ne, akwai fushi kuma mai kyau. Duk fushin da mutum zai yi don Allah, saboda an ɓata wa Allah, an ɓata wa musulunci, an shiga hakkin shari'a, to irin wannan fushin ana ma son sa a yi shi, a nuna damuwa saboda an ɓata wa gaskiya. Amma fushin son zuciya, fushin ra'ayi, wannan shine abin zargi. Addu'a ta gaba ta 83 shine du'a'u man ra'a mubtala. Du'a'u man ra'a mubtala, addu'ar wanda ya ga wato mubtala. In an ce mubtala, wanda Allah ya jarrabe shi. Kamar kaga Allah ya jarrabe mutum da kuturta, Allah ya jarrabe mutum da makanta, ko Allah ya jarrabe mutum da wata cuta, ko Allah ya jarrabe mutum da hauka, junun, ko kaga Allah ya jarrabe mutum da wani abu na sabon Allah, gashi tsundum yana kan sabon Allah bai damu ba. Abu Huraira ne ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya karantar da mu: Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sahaban hadisin shine Abu Huraira. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga wanda Allah ya jarabe shi a cikin ku, to ya gaya masa wannan addu'ar ya karanta. Godiya tabbata ga Allah da ya wato kiyaye ni ko ya bani lafiya, shine afani. Alhamdulillah alladhi afani, ubangijin da ya kare ni, ubangijin da ya kiyaye ni daga abin da ya jarrabe ka da shi. Na gode wa Allah da ya kiyaye ni daga kuturtar da ya jarrabe ka da shi. Na gode wa Allah daga ciwon da Allah ya jarrabe ka da shi, bai jarrabe ni ba. Wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Na gode wa Allah da ya fifita ni akan da yawa cikin halittun da ya halitta. Don in ka duba kanka zaka ga kafin mutane da yawa. Idan kana ganin kai a baya kake, to tabbas in ka ga wani zaka san cewa kana cikin ni'ima ƙwarai da gaske. Rayuwa jama'a ba ta yiwa sai da ibtila'i, sai da jarrabawa. Ya Allah, idan za ka jarrabe mu, ka jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Rayuwa dole ne a taɓa mutum, dole a girgiza mutum. To amma duk da haka mutum kullum yakan roƙi Allah, Allah ya kare shi, saboda wasu daga jarrabawa nan ake gaba da imaninsu. Daga jarrabawa nan in dai za a jarrabu mutum, to sai a yi gaba da imaninsa. To kaga duk jarrabawa da za ta zo ka rasa imaninka, ka rasa tsoron Allahnka, ai kaga ba karamar musiba ba ce ba. Ya ce godiya tabbata ga Allah da ya kare ni daga abin da shi ya jarrabe ka da shi, kuma ya fifita ni akan da yawa cikin abin da ya halitta. Dole ne kafi wani, kowa da ka gan shi a duniya akwai wanda ya fi. Haka Allah ya tsara al'amarinsa. Yawwa, yanzu za ka iya ganin wani lafiyarsa lau, ga wadata, ga komai, amma kafiri ne. To kai ka fi shi saboda Allah ya baka musulunci. Wannan addu'ar jama'a ana faɗanta sirri ne, ba wai in ka ga mai jarrabawar sai ka gaya masa a gabansa ba, a sirrance za ka faɗa.
Za ka jiyar da kanka ne, ba za ka jiyar da shi mai larurar ba, saboda kada mai larurar ya ji zafi a ransa, kada mai larurar ya ji mai ya ji raɗaɗi, ya ji zafi wato a ransa. To sai dai akwai jarrabawar saɓon Allah, wanda ka gan shi yana cikin jarraba ta saɓon Allah, wannan kam a fili za ka faɗa. Shi ne suke cewa baliyatu ma'asiya, baliyatu ma'asiya, jarrabawa wacce take mutum ya faɗa cikin saɓon Allah, yana yi wa Allah gatsali. To kana ganin sa ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Da ka gaya masa wannan ne don ka tsoratar da shi, ka nuna kyamar abin da yake aikatawa na sabon Allah. Yanzu da yawa za ka ga wasu mutane ba su da kamewa, ba su da kiyayewa, sai mutum ya rinka rungumar sabon Allah a fili. Kamar yanzu misali mutum ya zo ya ɗauki, ba ni sunan shi, mutum ya ɗauki abin hawa ya samu yara 'yan mata, kana balagagge ka je ka goyo yara 'yan mata a gadon bayanka a fili, kowa yana kallo, suna runguman ka, jikinsu yana taɓa jikin ka. Ga wannan ibtila'i ne, sabon Allah ne. Ko ka ga mutum yana rungumar mace a gaban mutane a fili, zahiran mirara, baya jin nauyi, baya kiyayewa cewa wannan abun Allah yana iya yin fushi da shi. Ko ka ga mutum yana shan giya a fili, ko ka ga dandalin 'yan karta da 'yan caca, mutane manyan mutane a zahiri kamar suna da addini, amma sai kaga sun rungumi sabon Allah, sun yi dandali suna caca ko sun yi dandali suna karta. Duka waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda suke na ƙazanta. Ko ga mutum yana alaƙa da mata, mummunar alaƙa wadda take bai kamanci mai kunya ko sani ya kamata ba. Duka ana yi mazan ko matan. Addu'a ta 84, ma yuqalu fil majlisi, abinda ake faɗa wato idan mutum ya zauna a guri. Kamar yanzu ba kana zaune kana sauraron karatu ba, wataƙila kana zaune a ofis ko kuna zaune kun yi taro ko na makamanci wannan. To akwai abin da aka shar'anta mutum ya rinka faɗa. Akwai riwaya daga Ibn Umar, Allah ya da shi da mahaifinsa, ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kun kana yu'addu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis alwahidi mi'atu marra min qabli an yaquma rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur ghafur. Ibn Umar yake cewa an kasance ana lissafawa, shine kana yu'addu, ana lissafawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin zama guda ɗaya. Annabi yana zaune a guri guda ɗaya, wallahi sau 100 zaka ci, za a irga masa sau 100 yana cewa rabbi gfirli wa tub alayya, rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ya Allah ka gafarta mu, ya Allah ka karɓi tubana, lalle kai mai karɓan tuba ne kuma mai gafara. Hadisi Imamu Tirmizi, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ya Allah ka gafarta mu, Allah ka karɓi tuba na, kai ne mai karɓan tuba kuma mai gafara. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Annabi ana zaune kawai kafin ya tashi daga wurin zama, wallahi za a irga masa yayi wannan guda 100. To haka ake so musulmi duk inda ya zauna ya rinka tuna Allah, saboda wallahi idan ana lissafa maka, inda za a haska maka a nuna maka zunubin da kake aikatawa, ba za ka iya bacci ba. La ilaha illallah, astaghfirullah, ya Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rangwanta mana. In za a lissafa maka saban Allah da kake yi, Wallahi ba za ka iya bacci ba, jininka sai ya haura. To shi yasa ake so ka sabar wa kanka yawan istighfari da yawan tuba da yawan neman afuwa da yawan neman rangwame a wajen Allah ta'ala. Haka kuma mutuwa take zuwa ta riski mutane, mutum bai kimtsa ba, bai shirya ba. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu lazimci irin wannan sunoni da manzon Allah yake koya mana, mu yawaita yin wannan istighfari. Idan kun yawaita istighfari, kun yawaita tuba, Allah zai ɗaukaka ku. Duk wanda yake yawan istighfari, Allah zai sauka masa da arziki a rayuwarsa. Duk mai yin istighfari to yana cikin mutanen da suke kusa da Allah. Mai yin istighfari, istighfarin sai kansa Allah ya biya masa bukatunsa da yawa. Imamu Shafi'i, Allah masa rahama, yana cewa sau da yawa abubuwa suka rikice mun na rasa yadda ne, kawai sai in kama istighfari in ta tuba, kawai sai Allah ya mun buɗi, sai Allah ya mun buɗi. To Allah ka buɗa mana. Addu'a ta 85, kafaratul majlisi. Wata addu'a ce ake idan an zauna a wurin zama, ana yin ta don a samu wato gafarar laifuffukan da aka aikata a wurin zama. Kun zauna a wuri kun sha shayi, kun zauna da abokane ne an yi zaman majalisa, kun zauna a wani wuri ne, taron siyasa ne, taron kasuwanci ne, zaman kasuwa ne, zaman ina ne, zaman dandali ne. Duk inda mutum ya zauna musulmi, ana so kafin ya tashi daga wannan wuri sai ya yi wata addu'a ta kankare laifuffukan da ya ɗauka a wannan wurin. Don kam tabbas a cike muke da zunubi da laifuffuka a rayuwarmu. Allah kai mana afuwa. To riwaya ta zo, lambar addu'a ta 196: subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tare da gode maka, ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai kai, ina neman gafararka, ina tuba gare ka. Abu Huraira shine sahabin da ya ruwaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce addu'ar da ake dan kankare laifuffuka da zunubi da mutum musulmi ya aikata a lokacin da ya zauna a wani wuri. Ya zo a cikin hadisin: man jalasa fi majlisin fakathura fihi laghatuhu, duk wanda ya zauna a wurin zama, wato sai kuskurensa ya yawaita ko kuma ɗaga sauti. Akan fassara al-laghatu da as-sautu, ko kuma faɗin maganganu waɗanda ba su da amfani shine laghat, soki burutsun surutu, tarkace mara amfani. Da yawa daga cikin mutane akwai masu rashin tarbiyyar zance. To duk wanda ya zauna a wuri irin waɗannan abubuwan suka yawaita daga bakinsa, to ana so ya yi wannan addu'ar kafin ya tashi. Nan Annabi ya ce sai ya faɗi wannan addu'ar kafin ya tashi. Faƙala qabla an yaquma min majlisihi dhaka illa kafara Allahu lahu ma kana fi majlisihi dhalik. Ya faɗi wannan addu'ar, face sai Allah ya kankare masa wato abin da ya aikata a wannan majalisi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ita ce ake ce da ita kaffaratul majlisi. Haka malamai ya kamata su koya wa ɗalibai idan suna makaranta za a tashi, ba wai an kada ƙararrawar tashi yiwu ai ihu ba. Lalle a koya musu karanta kaffaratul majlis. Haka ya kamata a koya yara in sun yi wasannin su za su watse. Kaffaratul majlis: subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Duk wanda ya zauna a wani wuri kafin ya tashi ya aikata wani abu na laifi da kuskure, Da sabon Allah, in ya tashi ya karanta wannan addu'ar, an yafe mai duk abin da ya aikata a wannan gurin. Allahu akbar. Allah ƙara mana san annabi da kuma biyayya gare shi da amfanuwa da abubuwan da ake karantar da mu na garaɓasa a cikin wannan sunna din. To ita wannan addu'a ana yi ne in an gama zama a wuri za a tashi. Addu'a tana ɗauke da tsarkake Allah daga dukkan laifuffuka da tawaya. Kuma addu'a tana tabbatarwa Allah uluhiyya shi shi kaɗai. Kuma addu'ar tana nuna kamar wani abu ne da ake wanke mutum daga dauɗa da datti. Allah ba mu ikon kamanta. Babi na 86, addu'a ta 197 a cikin wannan littafi na Muslim, a Hisnul Muslim. Addu'a liman qala ghafara Allahu lak. Wani dan uwanka masoyinka sai ya ce ghafara Allahu lak, Allah ya gafarta maka. To kai ma sai ka ce walaka. Ya ce maka ghafara Allahu lak, to sai ka ce masa walaka. Allah ya gafarta maka, sai ka ce tare da kai. Su Larabawa, a wannan riwayar Imam Ahmad ne da Imam Nasa'i, su tarbiyyar da Larabawa suka samu, musamman masu addini a cikinsu, suna da wasu kalmomi na mutunci da suke gaya junansu. Yanzu mutum sai ya zo sai ya ce Allah dik, Allah shirya da kai, kaga addu'a ya maka. Ko kawai ce ghafara Allahu lak, Allah ya yafe maka. Mu ko yanzu in mutum ya maka wani abu, wannan suna faɗin wannan kalmar yawanci idan ka ɓata masa rai, ko ka shiga mota ka yi masa ta'adi, ko ka zo tsallaka masa titi ka ba shi tsoro, sai ce ghafara Allahu lak, Allah ya yafe ma. Kaga addu'a ya maka. Mu ko sai dai ashar, kai dan abu kazanka, ko kuma ka je ya dora ma ashar ya zage ka. Ba tarbiya, ba mutunci. Ko jayayya kake yi da balaraban mutum mai addini, wai in ka fusata sai ce Allah ya dik, Allah ya dik. Me Allah ya dik? Allah shirye ka. Kamar mu ma yanzu alhamdulillah za ga masu addini suna kwatantawa, ko mata a cikin gidaje da aure suna kwatantawa, in yaro ya laifi sai a ce Allah ya dik, Allah shirye ka, kai dai Allah shirye ka. To kaga wannan ko da kana cikin fushi ne ka gaya mutum, to kai mai addu'a, wataƙila mala'ika ce amin. Wala ya maka laifi kana mai addu'a Allah shirye shi. Irin wani abubuwan yana da kyau mu rinka koyar su, muna ƙoƙarin kamanta su a cikin mu'amalolinmu na yau da gobe, yau da gobe. To idan wani ya ce maka Allahu ya dik, ko ya ce ghafarallahu laka, ghafarallahu lak, sai ka ce walaka, hadda kai. Cikatan hadisin kamar da Abdullahi ibn Sarjis, Abdullahi ibn Sarjis sahabi ne cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi ya ruwaito, yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina cin abincinsa, ya kawo mana abinci muna ci, sai na ce ghafarallahu laka ya Rasulallah, Allah ya gafarta maka ya manzon Allah. Allahu akbar. Shi ma din Annabi sallallahu alaihi wasallam sai buɗe baki ya ce walaka, tare da kai. Kaga wannan annabi ba ana gaya masa, ballantana ni ko kai. Wanda yana da kyau ƙwarai da gaske mu ƙoƙari kamantawa. Kuma Allah ne ya ce ai wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Ka nemi gafarar Ubangijinka kuma ka nemar wa mu'minai maza, ka nemar wa mu'minai mata. So mu rinka gaya wa junanmu alheri, mu rinka yi wa junanmu fata alheri. Abokanan zama ne, abokanan mu'amala ne, a makaranta ne, aiki ya haɗa ka da mutum, to ka rinka faɗin wasu kalmomi masu kyau akan mutum. Ba wai mutum ka rinka faɗin sharri, kowa ya san ka bakinka bai da kyau, ba ka iya faɗan alheri akan mutane, sai dai ka gaya musu sharri.
Wannan ba tarbiyya ce islamiyya ba, ko ba tarbiyya ne mai kyau ba. Kamar yadda yin haka yakan ƙara soyayya da ƙauna tsakaninmu da juna. Yayin da na san kana mun addu'a, sai in ji ina ƙaunarka. Yayin da na san kana gaya mun maganganun banza, sai in ji ba na son ka. To duka idan kun lura da waɗannan wasu kalmomi ne da Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da mu da su don mu samu zaman lafiya da junanmu. Babi na 87, gabar addu'a ta 198, addu'a'u liman sana'a ilayka ma'rufan. Addu'a'u liman sana'a ilayka ma'rufan, addu'ar da ake yi wa wanda ya yi maka mutunci shine sana'a ilayka ma'rufan, ya maka abun kyautayi, ya faranta maka, ya baka sutura, ya taimake ka, ko ya baka abinci, ko ya baka kuɗi, ko ya maka hanyar wani abu. Duk dai ma'arufi. In an ce ma'arufi, wato abu kyakkyawa a shari'a, abu amintacce wanda in mutum ya maka shi zaka ji daɗi. To ba wai zuwa za a yi mutum ya maka abu ka zo kana zazzare ido ba. Kuma ya kamata musulmi su gane wani abu cewa wato mutunci ɗin nan da kake gani baiwa ce, ko kuma in ce a wata kalmar sanin ya kamata baiwa ce. Akwai mutum za ka gan shi dirib da shi gashi, amma bai san ya kamata ba. Shi sa da yawa alkhairai sukan kubuce masa. Wani kuma ya iya siyasar zama da mutane, da haka yana samun alkhairai a tattare su. Wani wallahi mu'amalar da zai rinƙa maka, duk inda ka samu alheri ba za ka manta da shi ba. Saboda mutum ne, idan yaro ne misali, mai girma mutane, mai ladabi, mai gaida na gaba da shi, mai kula da yanayi. Idan ka yi masa abu na kyautayi, za ka ya nuna farin ciki, ya yi murna, ya yi ta maka addu'a. To nan gaba in ka samu sai ka daɗa tuno shi. Haka kuma Allah ya yi mu a rayuwa dama, ya ba wa wancan, in ya ba ka wane kai mai ƙarfi ne, to ya baka ne don ka taimaki wancan, ka taimaki wancan. Wancan kuma a bashi cikin talauci, wancan kuma a bashi ƙarfi, mai ƙarfin ya taimaka wa gajiyayye. To duk wanda aka yi masa abun mutunci, aka taimake shi da wani abu, tarbiyya ta musulunci, to shine ya buɗe baki ya ce jazakallahu khairan. Mala, akwai mutumin da ya yi maka mutuncin da wala haka mutu ba za ka iya biyansa ba. Akwai mutumin da ya maka kyautayi, ya maka alherin da wallahi ba za ka gushe ba, kullum kana tuno shi ne. In ka tuno kawai ya inganta maka rayuwarka. Wataƙila ta dalilinsa, alhamdulillah, ka fito daga yanayi na duhu ka dawo cikin haske. Ta dalilinsa wataƙila da ba dan shi ba yanzu da kaza kake yi, ko ba ka ba ne ba? Yanzu misali, ai mu dukkanmu alhamdulillah annabi ya fitar da mu daga masifar kafirci da bata. Da ba dan zuwan manzon Allah sallallahu ya koyar da mutane addini, mu ma muka ji muka koya ba, ai da muna maguzawa, da muna ta maguzanci, da muna cikin kafirci. To babu wanda ya mana alkhairi irin abin da manzon Allah ya zo mana shi, ya zo mana da sunna annabi. To yana iya faruwa malam yau da gobe wani ya maka abu na mutunci, to abin da aka shar'anta shine ka ce masa jazakallahu khairan. Hadisin Usama ibn Zaid, Allah ya yarda da shi, cikatan hadisin shine man suni'a ilaihi ma'rufun, duk wanda aka yi masa kyautayi, faqala li sahibi jazakallahu khairan, ya ga wa dan uwansa jazakallahu khairan, faqad ablagha fi sana, to ya kai matuƙa wajen yabo. Jazakallahu khairan shine Allah ya maka sakayya da alheri. Za ga wani gaba ɗaya bakin siyasa ba duk abin da ka jazakallahu khairan, ko gaisa ka jazakallahu khairan, ko mai kamar jazakallahu khairan. Wannan jazakallahu khairan ɗin abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, bakin mu ya saba jazakallahu khairan. Amma akwai wasu wanda suke lalata kalmar, sai mutum ya ce wai sakallahu khairan. A haba da Allah, kaga wanda ai shi ina jin kamar ba Hausa ba ne ba, ba Larabci ba, wai sakallahu khairan. To kaga wannan Yana nufin jazakallahu khairan ne, amma mutum ai sai ƙoƙari ya gyara ya faɗi jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, ko kuma ka faɗa da Hausa, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da. Wato ballagazazze watsatsen yaro wanda za ka yi taiba a arziki alheri, ba zai iya buɗe baki ya ce baba na gode ba, saboda uwarsa bata koya masa ba, ko kuma wataƙila uban shi ma bai mai tarbiyar haka ba. To shi yasa ko a gida ne mu koya wa 'ya'yanmu cewa ko baƙo ne ya zo ya ba su wani abu na kyautatawa, wani abu na kyautayi, to a koya mu a ce ku je ku yi godiya. Ko kuma yaro ya zo baka labari ai wani abokinka ya yi masa alheri, sai ka ce ka je ka yi godiya. Ko kuma watakila a unguwa wani attajiri ya muku abu na mutunci, sai a kafa kwamiti a je a yi godiya. Shine faɗin jazakallahu khairan, shine mutunci. Amma mutum ya zo ya yi abin alheri, ba za a buɗe baki a ce ai addu'a ma da za a masa a ce Allah ya saka mai da alheri ba a iya ba. Shi yasa wani yake da ɗabi'ar wallahi in ya zo gashi dai dan Allah ya bayar, amma in ya zo ba a yi mai addu'a na Allah saka da alkhairi ba, ya ƙara gaba kenan. Ya kamata ku zama masu siyasar zamantakewa kuma da sani ya kamata gaskiya. Yanzu misalin irin iyaye, kai yanzu kana da abin da za ka yi wa iyayenka? Ai baka da shi. Amma yanzu mutum ba zai iya buɗe baki ya ce wa mahaifiyarsa Allah saka miki da alkhairi ba. Da safe ya gaishe ta ce Allah saka miki da alkhairi. Na'am, Allah saka miki da alkhairi da ke ne sababin zuwa na duniya, da ba ita ba kai. Kuma ka duba wahalhalun da mahaifa suke mutum. Amma ya yaro ya wayi gari ba zai iya buɗe baki ya ce wa mama ina kwana, ina gajiya, ina kaza, Allah saka da alkhairi, ba zai taɓa iya ba. Ko ka ɗauko abin alheri ka kashe kuɗi ka zo ka ba yara, kowane yaro sai dai ka bashi ya zo yana zazzare ma ido kamar muzuru, ba zai iya buɗe baki ya ce na gode Allah saka da alkhairi ba. To ya kamata a tarbiyyantar da yara su san wannan tun a gida. Duk wanda aka bashi wani abu to a koya mai ya ce godiya. Kuma uba a gabanka idan aka wani ya ba wa ɗanka wani abu kaga bai yi godiya ba, ka daka mai tsawa ka ce ce kai godiya, kar a sake baka wani abu karɓa ba kai godiya ba. Ko da ku wanda aka ba ya tafi, ka bi shi ka sa ya bi shi, ka ce je ka ce na gode Allah saka da alkhairi. Hadi tarbiya islamiyya, wannan tarbiya ce ta musulunci. Amma mu koya mutane rashin kirki shine za ga wani ya zo ya rayu wato bai iya cin moriyar zama da mutane ba. Wallahi wani za ga yana tattare da wani attajiri ko wani babban mutum mai matsayi mai mutunci, amma saboda bai iya lafazi ba, bai iya siyasar zama da mutane ba, sai kaga baya cin moriyar wannan mutumin. Sai dai ya je gefe ya zage shi, a mutane ba sa taimaka mutane ba sa kaza. To ai kai ma baka da keke, kai ma zan yi maka baka godiya. Yanzu akwai mutumin da sau dubu in zaka ɗauki abu ka bashi, wallahi ba zai iya buɗe baki ya ce ya gode ba, kawai sai dai ya karɓa. Ka je ka ce tirke ne kai, tirka ka aka yi, aka zaman sa kake yi, ba daidai ba ne. An yadda tabbas Qur'ani yana faɗa muna yi muku abubuwa ne la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba muna muku abu ne dan ku yi bana sakayya ko ku ce kun gode dan wannan muke yi ba. Ma'ana kar ya zama dafiya abin da ya sa ka kai wannan abun neman a yabe ka ko neman a gode ma, na muku ne don ku gode mun, wannan shine shari'a ta hana. Amma kuma shari'a ta zaburar da idan an yi kuma ku gode. Shi yasa hadisi ya zo, man la yashkuri nasa la yashkuri Allah, wanda duk baya gode wa mutane to ba zai taba gode wa Allah ba. Yanzu wani zai ce to dama an yi ne dan na gode. Eh, ba a yi dan ka gode ba, amma dai kai da yake banza ne kai kuma idan kan karɓa shari'a ba ta ce ka je kai godiya ba, ai sai kai godiya. An yadda ni an hana ni don saboda ikhlasi, kada na yi wa mutum abu dan sai ya gode mun zan yi masa. Lalle shari'a ta hana wannan, mutum ya ce zai yi abu wa mutane dan ya saurari godiyarsu. Dafe ɗin abin da wato abin da motive ɗin abin da ya sa ka kai abin dan neman godiya ne, to shine aka haramta. Amma mutum ɗan adam ne yana so in yayi abu ai ma addu'a, ya ba ku fili kun gina masallaci zai ji daɗi, ku ce Allah ya maka albarka, Allah saka ma da alkhairi, zai ji daɗi. Shari'a ta hana ka yi wa mutum abin da zai ji daɗi? Ba ta hana ba. Mutum ya yi muku taimako, ya ba ku kuɗi, kun yi wani aiki ko a makaranta ko a masallaci ko a unguwa, ai zai so a haɗa mai addu'a, ko da bai buƙaci addu'ar ba, ko bai buƙaci ku yi masa ba, to ku kuma tunda kun san mutunci, kun san ya kamata, ai sai ku ɗaga hannu ku yi masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma ko mun ƙarancin abin da mutum ya bayar.
Annabi akan kawo masa tallafi na taimakon addini, taimakon talakawa, wallahi mutum baya tashi sai ya addu'a. Kai saboda yaba kyauta, annabi ya koyi mana tukuici. Tukuicin nan da ke gani addini ne, addini ne tukuici. Idan mutum ya kawo maka wani alheri daga wani attajiri ko daga wani, ka dan tsakuri wani abu ka bashi. A ya kawo maka wasu 'yan kuɗi ne, sai ka ce tsaya mana, dan tsaya, sai ka dan abin nan, ka dan zari wani abu ka ce ga wannan, kai ma ka je ka dan rage abin nan, zai ji daɗi. Amma yanzu akwai masu ɗabi'ar da zai ai ta kawo musu abubuwa na alkhairi, wallahi azimu ko na mota bai zai baka ba, baya yaba kyauta. Wani mutum ya taɓa gaya mun yake cewa mahaifiyarsa ta taɓa ɗanta mai attajiri ne mai kuɗi, to yakan bata miliyoyin kuɗi ta raba zakka. Ya ce wata rana aka tura shi ya je kai wani zakkar kuɗi naira 100,000 kaza, 100,000 kaza ya ɗauka ya kai zakka ma wani. Ɗanta ne yake da kuɗi ya ba take raba mutane zakka. Shikenan da ya je ya kai wannan, sai da yaron ya dawo sai ta ce da ka bashi ya baka wani abu ne, ya baka tukuici? Sai ce wallahi mama bai bani ba. Bai baka ba? To ka koma ka je ka ce ya baka kuɗin, an fasa bashi. Hajiya a yi haƙuri, ta ce wallahi sai ya dawo kuɗin nan. Yaro ya ɗauki 100,000 kaza ya kai maka, ka kasa cire 2,000 ka bashi, ko don kunya ma ka ce ga wannan kawo mota, ka kasa bashi 500, ka kasa bashi, ka karɓi 100,000 kaza, saboda baka da tarbiya, saboda baka da tausayi, saboda marowaci ne kai. Tsohuwan nan ta ce a je a karɓo min kuɗi na, daman zaɓensa ne na bashi, tunda bai da mutunci ba ran bayar ba. Aka buga aka ce, ta ce wallahi sai an karɓo kuɗin nan. Aka je tiris, ta ce ka ba da kuɗin nan, me ya faru? Kawai ka ba da kuɗi. Ya ɗauki kuɗi ya bayar. Sai ta ce na karɓi kuɗi na ne saboda baka san mutunci ba, ba roƙa na kai ba ko wani tuna da halin da kake ciki, na tura maka abin alheri. Ɗan aiken ba na tura shi ne dan ya tara kuɗi ba, amma muna son mutane su zama masu mutunci. Malam mace ce mai wannan tunanin. To gaskiya ya kamata mu gyara halinmu da ɗabi'armu. Wai Bahaushe ce wai yaba kyauta tukuici. Annabi yana ba da tukuici jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa cikin hadisai in aka kawo masa abin alheri baya bari mutum ya sai ce tsaya tsaya tsaya, sai ya ɗauki wani abu ya bayar. So ya kamata mu koyi wannan mutuncin, mu koyi wannan sani ya kamata. Rowa ba ta da amfani, rowa sharri ne, rowa bala'i ne, rowa musiba ne. Amma wallahi yan uwana, ciwon da yake damu yanzu a cikin gidajenmu malam, wannan mummunar tarbiyyar tana damu. Malam mai gida yana zaune, matarsa ba tambayansa ta ba, ba roƙa ta ba, sai ya je ya kashe mata kuɗi ya mata sayayya ya kawo mata abu. Wallahi 'ya'yan zamanin nan malam, yadda ka zo ka ajiye mata haka za ta ga wannan, ba za ta iya buɗe baki ta ce na gode ba. Ba tarbiyya. Sai mutum ya ji discourage, sai ji an karya masa gwiwa. Na'am, ina maimaita, ba an yi kyautan ne dan neman ayyabo ba, amma akwai mutunci. Hidimar gida za ka zo mai gida ya gama wahalarsa ya zo musu hidimar gida, ko abinci ko sutura ko wani abu na luxury na jin daɗi wanda ba na larura ba, mutum ya kashe kuɗi ya zo ya musu. Wallahi duk gidan daga uwar har babban ɗan da ƙaramin da waya, ba wanda zai zo falon ka ya zo ya tsuguna ce Alhaji mun ga abin alheri muna godiya, Allah saka da alkhairi, wallahi ba rasi ba. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wannan wace irin maguzanci ne wannan? Mutum yana bakin titi fa yana tuka mota fa, wani mabaraci zai zo ya tayi masa addu'a, baka bashi ko kobo ba ma zai zo yana ma addu'a, Allah kiyaye hanya Alhaji, Allah ya tsare ka, Allah saka da alheri, wanda fa kafin ka bashi. Amma iyalinka da kake gida ka gama musu hidima da wahala, ba su samu tarbiyyar su yi maka godiya ba. Wannan ta sa da yawa daga cikin magidanta mutum zai ga wani abu na alkhairi da zai taimaki iyalansa sai ga bai ba kawai, tunda ba dole ba ne ba. Akwai abubuwa na kyautatawa, in ana maka kana jin daɗi a gida, kai ma sai ka rinka kyautatawa. Amma ka yi masa bai kyautata, bai ma san an kyautata masa ba.
Yadda ka san masu gidan nan, yadda ka san wato bashi aka ajiye ka, yadda ka san wato wani bawa ne aka ajiye musu, kun ce musu bauta. Addu'a ma ba za a yi wa mai gida ba addu'a. Wani ya dawo ya dan kawo yan abubuwa a leda, salamu alaikum, yana sallama, assalamu alaikum, gidansa ne wallahi, da 'ya'yan da uwar ba wanda ya amsa masa. Niki niki ya ɗebo ledodi ya kawo kayayyaki yan abin masarufi na gida. Can da ya sallamar ya gaji, sai matar take cewa wai me wai? Ya ce kaya ne na kawo. Mai gida ne fa da kansa. Sai ta ce ka ajiye yaran. Unzur ila su'i tarbiya, duba mummunan tarbiya, duba rashin sanin ya kamata, duba rashin sanin mutunci. Wannan abubuwan da kuke ganin su ƙananan abubuwa ne a cikin gidajen a cike suke. Yanzu mace sai ka zo ka yi wa iyayenta hidima, ko ka yi wa danginta hidima, ko ka yi wa 'yan uwanta hidima, ko ka yi wa ƙaninta hidima, ko ka yi yayanta hidima, ko kaza kaza. Wallahi ka gama abin da zaka, ba za ta iya buɗe baki ta ce Alhaji mun gode an yi wa iyayenmu hidima, Allah saka alkhairi, ba za mu yi ba, ba za ta yi ba. To kaga wannan tunda ba dole ba ne, kyautatawa ne, sai ka ƙara gaba. Na'am, ina maimaita, ba an yi kyautar nan ne dan neman yabo a yabe ni na yi ba, amma muna jaddada wannan ne dan mutane su san ya kamata su san mutunci. To manzo Allah ya gaya mana, man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abu na mutunci ku yi mai sakayya. Kaji ko? Kaji tukuici ko? Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. Kaji, idan mutum ya muku abu na mutunci to ku yi masa sakayya. Idan ba ku samu abin da za ku yi mai sakayya ba, ku yi ta yi masa addu'a. Kaji ko? Ku yi ta yi mai addu'a har sai kun ga cewa kun saka mai. Ashe ya shari'a ta ce in mutum ya maka mutunci kai mai addu'a, ba wai ka zo kai shiru ba. Mutum ya zama kamar gola, kullum a jeho ya karɓe, kullum a jeho ya karɓe. Ko gola ma yana dan saki yayi, ni ya karɓa ba yana dan saki ya jefa ba. Haba da Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara irin waɗannan ɗabi'u. Amma da Allah ce duk wanda aka bashi abu ya ce jazakallahu khairan faqad ablagha fi thana, ya kai matuƙa wajen wato yabo. Ku zama kuna da tarbiyyar wato a godiya idan an muku abu na mutunci. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, ma yuqsimullahu bihi min ad-dajjal, abin da Allah yake kare mutum da shi daga dujal. Babi na 88 a cikin Hisnul Muslim, lambar addu'a ta 199 a cikin Hisnul Muslim. Waɗannan abubuwan jama'a suna kare mutum daga dujal. In Allah ya so yadda, in ban manta ba, a sati mai zuwa karatun da za mu yi za mu faɗa da bayani akan dujal, waye dujal. Yanzu lokaci ya ƙure, ba za mu iya faɗa bayani ba, amma in Allah ya so yadda a tuna mu arama, insha Allah za mu yi bayani akan dujal da sifofin dujal da fitinar dujal sati mai zuwa. To dujal wata halitta ce, muguwar halitta, Allah ka kare mu. Halitta ce ta fitina wanda take zuwa ta fitini al'umma a ƙarshen zamani. Duk wanda ya bi dujal ɗan wuta ne. Duk wanda ya fanɗare wa dujal bai shiga makarantar dujal ba, to ɗan aljanna ne. To daga cikin abin da za ka samu kariya daga wannan muguwar halitta ta dujal da Allah zai tashe ta a ƙarshen zamani shine kiyayewa ayoyi guda 10 na farkon suratul Kahfi. Haddace su. Aya, ka duba suratul Kahfi, aya ta 1, ta 2, ta 3, ka haddace, suna ƙwaƙwalwarka. To wannan kamar wata kariya ne da Allah ya baka insha Allah daga dujal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa riwayar Abu Darda'i, man hafiza ashra ayatin min awwali suratul Kahfi usima min ad-dajjal. Wanda ya kiyaye ayoyi guda 10, ashru ayat, ayoyi guda nawa? Guda 10 na farkon suratul Kahfi, to Allah zai kare shi daga dujal. Usima wuqiya, usima hufiza, za a tsare shi, za a kare shi. Imamun Nawawi yake cewa hikimar a nan ita ce Ko sababin haka shine farkon Suratul Kahfi akwai abubuwa na ban mamaki da ayoyi da mu'jizozi waɗanda suke nuna wanda ya san su ya kiyaye su, Allah zai kare shi daga fitinar Dujal. Haka kuma ƙarshen surar ba, tun daga farkon faɗinsa a fahasibar ladina kafaru an yattakhidhu, ana so mutum ya kiyaye, ya rinka karanta waɗannan ayoyi, Allah zai ba shi kariya daga Dujal. Abu na biyu, walisti'azatu billahi min fitnatihi, a rinka neman tsarin Allah daga fitinar Dujal. Aqibat tashahhud al-akhiri min kulli salatin, ƙarshen tahiya amma ta ƙarshe na kowace sallah.